Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Tsuguno bai kare ba game da rikicin da yake faruwa na siyasa a jihar Rivers.
Mu ahalin gidan Alhaji Abdulsalam muna maraba da shigowar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Hai da kake cewa ko ya shigo ba jagora bane, ka ja da constitution ɗin ƙasa ko na jam'iyyar ku.
Ba da ka faɗi shige ta ba, kamar yadda kai ma baka so ka shige ta da ka ba. Gaba ce ta zuwa abu mai kyau.
Idan ka nemi abu biyu sai ka samu guda ɗaya, idan kana da hankali sai ka gode wa Allah.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wasu kalamai da shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC, Comrade Joe Ajaero, ya yi, ana ganin zai buɗe sabon babin muhawara kan sabuwar dokar haraji da ta fara aiki a ranar 1 ga wannan wata. Ajaero cikin jawabansa ya ce waccan dokar an yi ta ne ba tare da shigar da ra'ayin ma'aikata ba, kuma babu abin da za ta haifar face ƙara ɗorawa masu ƙaramin ƙarfi nauyin biyan kuɗaɗen haraji. A cewarsa, an bar ma'aikata a gefe a tsarin gyaran haraji na shugaban ƙasa, duk da cewa su ne manyan masu biyan haraji a ƙasar, kuma dokar za ta ƙara jefa ma'aikatan cikin tsananin talauci. Wanda Ajaero ke ƙara faɗin tun daga kwamitin da aka samar kan batutuwan dokar harajin ya nuna cewa akwai rauni matuƙa, domin kuwa babu ma'aikacin da aka shigo da shi a cikin kwamitin, wanda hakan ke nuna cewa akwai lauje cikin naɗi. A da haka ƙungiyar ƙwadago ke kira ga gwamnatin tarayya wajen jingine waccan doka, tunda a cewar Joe Ajaero batun ya saba da bukatun ma'aikatan Najeriya. To amma ƙungiyar na wannan kira ne lokacin da ake ganin tuni lissafi yayi nisa, domin kuwa tun a ranar 1 ga wannan wata na Janairu dokar harajin ta fara aiki bayan sahalewa daga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Ko da dai kiraye-kirayen jingine dokar ya yawaita tun a baya, wanda bangarori daban-daban da ma 'yan siyasa haɗi da ɗaiɗaikun mutane suka rinka kira, amma dai hakan bai hana gwamnatin tarayya fara aiwatar da tsarin sabuwar dokar ba. Da wannan kuma ku zo mu leka jihar Rivers, inda rahotanni ke cewa tuni majalisar dokokin jihar ta fara wani yunkuri na tsige gwamna Siminalayi Fubara da kuma mataimakiyarsa Ngozi Odu. Yayin zaman majalisar a wannan Alhamis din, shugaban masu rinjaye Major Jack ya karanto takardar zarge-zargen da ake yi wa gwamna Fubara da kuma mataimakiyarsa, ciki kuwa har da zargin aikata manyan laifuka da suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasa, sai kuma kare wasu ka'idoji a salon mulkin tafikar da jihar ta Rivers, sai kuma rushe ginin majalisar ba bisa ka'ida ba, da dai sauran batutuwan da majalisar ta ce gwamnan ya sauka daga layi. Sai kuma mataimakiyarsa Ngozi da ita ma majalisar ke tuhumarta da kashe kuɗaɗen al'umma ba bisa ka'ida ba, sai kuma bayar da mukaman gwamnati ba tare da sahalewar majalisar ba. Majalisar dai ta ce ta dogara da sashi na 188 na kundin tsarin mulkin ƙasa, kuma nan take 'yan majalisa 26 cikin 32 suka rattaba hannu kan wancan yunkuri na tsige gwamna Fubara da mataimakiyarsa tare da aike musu takardar tuhuma domin kare kai.
A notice of allegation of gross misconduct brought pursuant to section 188 of the 1999 Constitution as amended against the governor and the deputy governor of Rivers State by 26 members of the Rivers State House of Assembly, sir. Sir, conscious that the governor and deputy governor have continued to act as tyrants, have no good plans for transparency or good governance of Rivers State.
Tuni dai masana al'amuran siyasa suka fara magantuwa kan wannan dambarwa, musamman ma da suke alakanta hakan kai tsaye da rikicin da ke akwai tsakanin gwamnan jihar ta Rivers da kuma ministan Abuja Nyesom Wike. Cikin masu wancan sharhi da akwai Dr. Kabiru Sufi, masanin siyasa a kwalejin share fagen shiga jami'a da ke nan Kano.
To wannan dai yana nuna cewa tsuguno bai kare ba game da rikicin da yake faruwa na siyasa a jihar Rivers din. Wasu suna tunanin cewa ko komawar shi gwamna Fubara zuwa jam'iyyar APC watakila hakan na iya kawo ƙarshen rikicin da ke a jihar. To amma rashin komawar shi Wike din, duk da yana aiki a gwamnatin APC din, da kuma kalamansa a baya-bayan nan da sukar su kansu manya-manyan jami'an gwamnatin APC din, da kuma rigima da ta kunno kai tsakaninsa da shi sakataren jam'iyya na APC na ƙasa, waɗannan abubuwa ne da suka nuna cewa lallai za a iya kai ga wannan mataki, musamman tun bayan da aka ga ranar Litinin da ta gabata shi Wike ya zauna har zuwa ranar aiki a garin Port Harcourt din, kuma ya kai ziyara gidajen 'yan majalisu, kuma ya samu karɓa daga kakakin majalisar jiha ta Rivers, wato Speaker Amaewhule, da kuma sauran 'yan majalisu din suka ba Shi babbar tarba da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da sauran bukukuwa da aka yi na karɓarsa a cikin gidajen 'yan majalisu ɗin da kuma liyafa da suka shirya masa. Wannan duk ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin ita kanta majalisar, cewa mutanen majalisar ba sa tare da gwamna ɗin, kuma wannan ya nuna 'yan majalisar suna tare da Wike. Kuma watakila a ɗaya daga cikin abubuwan da suka tattauna kenan a wancan lokacin, duk da jam'iyyar tana nuna masa yatsa ko kuma gwamnatin tarayya ɗin kamar ta yi shakulatin ɓangaro da batunsa, to watakila zai iya bijiro da wannan batun tsige gwamna ɗin, watakila ko a koma teburin sulhu da shi, ko kuma a ci gaba da ƙarshen rigimar har a ga wannan ɓangare ne zai yi nasara.
Dr. Kabiru Sufi kenan, manazarci kan al'amuran siyasa a Najeriya. A jihar Kano ma dai akwai dambarwar da ke faruwa a tsakar gidan Kwankwasiya game da sha'anin sauyin sheka zuwa jam'iyyar APC. Tuni dai aka fara jiyo ahalin jam'iyyar ta APC na cewa ko da gwamna ya shigo suna da nasu tsarin, lamarin da Ibrahim Hamas Flyover ke cewa ya kamata a yi biyayya ga kundin tafikar da jam'iyyar ta APC.
A wannan rana in gode lillahi wahidil kahar, wanda yake taimakon mu a dukkan al'amuranmu, wanda ya ba mu gwamna mai albarka, wanda yake son ci gaban Kanawa da dukkan al'amura nasara. A wannan lokaci na ji waye ko bula ko waye kai ka isa waye kai ma a cikin al'amuran siyasa. Gwamna ya fi ƙarfinka, hai da kake cewa ko ya shigo ba jagora bane, ka ja da constitution ɗin ƙasa ko na jam'iyyar ku. Sai da haka ka je idan gwamna ya shigo, constitution ɗin APC shine na ɗaya. Sanda aka bai APC kana ina? Sai da kawai yan fasa-fasa mu sha ruwa, kai har ka isa ka faɗa haka. Sannan ƙara jinjina mai girma gwamna, wanda ina roƙonka da ka ba da umarni a kawo Ibrahim Hamas Flyover tashar Rami, a kawo shi gabanka, domin me ni masoyi ne ba na wasa mai girma gwamna, domin akan ka da naje in kunkulusun ba a yi tsammanin zan rayu ba. Wanda ya kamata su gaya ma sun yi biris, musamman akwai al'ona Tudun Maliki, wanda irin gudunmuwar da ya bada, irin wahalar da ya sha shi ma, to a matsayinsa na shugaba wanda yake shan A, sai da haka ba a bashi dama ba, da ire-iren sai suke damar da ya kamata, da tuni ma an kira ni an kana wajenka domin samun albarka da samun kayan aiki, domin a cigaba da zamanantar da harkar media foreign domin ci gaban gwamnati da tallar al'amuran kayayyaki na gwamnati. Domin mai girma gwamna, akwai wanda suke ta amfana amma suna bakin cikin wasu amfana. Daga ƙarshe kuma na ƙara roƙonka mai girma gwamna, domin tausayi da jin kanka, titin nan namu na Rimin Hanza wanda zai tafi Haffulai Oba, akwai ɗalibai masu ɗimbin yawa, domin gidaje sun rushe da yawa. Bayan wannan an samu matsaloli sosai, ziyara ma ta yi ƙaranci, a taimake mu.
Ba wai iya Ibrahim Abbas Flyover ba, shi ma dai sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation Ibrahim Global Gwammaja na cewa bukatarsa ta biya tunda gwamnan Kano zai yi kome zuwa jam'iyyar APC.
Idan ka nemi abu biyu sai ka samu guda ɗaya, idan kana da hankali sai ka gode wa Allah. A madadin 'yan uwana 'yan gwagwarmaya na ƙungiyoyi daban-daban a jam'iyyar APC waɗanda muka haura shekara muna kiran gwamna Abba ya da cikin jam'iyyar ta APC, muna yi wa Allah godiya. Allah ya biya buƙatar mu, gwamna Abba ya gamsu, ya amince zai dawo cikin jam'iyyar ta APC, magana ta ƙare. Alhaji, da masu cewa mun raba kafa, da masu cewa ba za a yi rabon kuɗin APC da mu ba saboda wai muna kiran gwamna Abba ya dawo cikin jam'iyyar APC, gaskiya ta yi halinta. A yau su ne suke rige-rigen shiga rediyo suna yi wa gwamna Abba barka da zuwa. Alhaji, a Portfolio Local Government 'ya'yan jam'iyyar APC murna suke yi da shigowar gwamna Abba cikin jam'iyya. Kanina Sagiyar Abba Fage ya ce, yayana, a madadin mutanen jam'iyyar APC na Fage Local Government baki ɗaya, ga sako, ka faɗa wa gwamna Abba muna mushi barka da zuwa. Injiniya Nura Babban Gida, ka faɗa wa abokin Sagiyar Abba Fage. Ƙungiyar mu ta APC Research ta gano irin aikin alheri da yake yi wa jama'a a Fage Local Government, irin su empowerment da yake yi na mata da matasa, na taimakon karatu da sana'a, taimakon makarantun Islamiyya da makarantun allo, saka fitilun sola a wuraren da ake buƙatar haske da daddare, haƙa rijiyoyin burtsatse da gyaran waɗanda suka lalace a wurare daban-daban saboda amfanin al'umma. Amma fa ni ba na mamaki wanda Alhaji Abba Sumaila ya haifa idan ya yi aikin alheri, dama ai aikin alheri ya gada a gidansu, kuma duk wanda yake yin aikin alheri tabbas sai ya ga abin alheri a cikin rayuwarsa.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, sakataren ƙungiyar APC Research and Documentation. Wancan yunkuri dai ya sanya hatta ƙananan hukumomi su ma na cewa sun shirya tsaf wajen yin biyayya ga dukkanin irin matakin da gwamna ya ɗauka, har ma aka jiyo hadimin gwamnan Kano kan harkokin majalisa, Honorable Balarabe Ozil Bunkure, na cewa kan su a haɗe yake a ƙaramar hukumar Bunkure.
Mun gode wa Allah da mu ƙaramar hukumar Bunkure Allah ya haɗa kanmu kan fahimtar mai girma Injiniya Abubakar Yusuf. Muna tare da shi daga kan ciyaman ɗin mu, kan ɗan majalisar mu da shauran jagorori da dama wasu dukka mun yi mubaya'a ga mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Da wannan nake so mutane su fuskanta, wannan ba gaba ba ce ta kawo ɓatanci ga wani dan haka zuwa wasu sun samu dama domin suna da ta mu faka tsakaninsu da shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, sai su kawo wani abu na tsokashi na an yi ba a yi ba, sai an yi wannan zance ne. Mai girma AB Mahmud, ciyaman ɗan ƙaramar hukumar Bunkure, ina tare da mu kuma ina tare da gwamna 100% Ya yi umarni ya bi duk abin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ke so na aikin alkhairi. Mai girma ciyaman ɗan ƙaramar hukumar Bunkure yana tare da shi. Mutane masu kawo ɓatanci sun ɓata ɗan majalisa ko sun ɓata ciyaman, wannan duk ba fahimta bace kuma wannan ba ƙwarewa bace, ɓatanci ba daɗi. Wannan ma mai girma ciyaman ɗan ƙaramar hukumar Bunkure ke ƙara nuna godiyarsa ga Allah da Allah ya ƙara haɗa shi, za su haɗa su aiki su da muke al'umma kafaɗa da kafaɗa da jagoran yankin a zauren majalisa, watan Honorable Kabir Alasar, kuma jagoran siyasa Kano ta Kudu Honorable Kabir Alasar ya yarda da amincewar ƙaramar hukumar Bunkure ta sai kuma haka hima ya bi Mahmud ciyaman ɗinta ya yarda Bunkure ta mai girma Kabir Alasar ne, kuma za a haɗa kai a taimaki al'umma 100%. Da haka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, Bunkure taka ce, inda shugaban ƙaramar hukumar Bunkure yake naka, al'umma Bunkure naka. Da haka duk wani mai kawo suka ko wani ɓatanci tsakanin shugaban ƙaramar hukumar Bunkure ko ɗan majalisa, to mu ba za mu bari a yi ba, sai mun kawo gyara tsakaninmu da shi.
Da kalaman na Balarabe Ozil Bunkure za mu jingine wannan batu tare da lekawa siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da aka je tsohon PA na Honorable Gali Umar na Abba, wato Sani Mu'azu, na cewa lokaci ne da za su ci gaba da fito da nagartar DSP Sanata Barau Jibrin.
Mu masu biyayya ga ainihin DSP Barau muna jan hankalin masoya da sauran al'ummar jihar Kano akan bayyana manufofi da buƙatar mu akan shi DSP Barau a matsayin gwamnan jihar Kano. Mutane su ci gaba da ainihin bayyana abubuwa da muke faɗi na alkhairansa. Yanzu musamman satin nan da ya wuce, mutum sama da 120 da wani abu aka biya takardar ofa, takardar samun aiki a matakan gwamnatoci daban-daban a Najeriya. Irin waɗannan abubuwa bai kamata a riƙa ƙyale su ba, a ci gaba da fito da su. Kusan duk sati ɗaya, sati biyu sai ka ji wani abu wanda zai taimaki al'umma a matakin jihar Kano a Najeriya. Irin waɗannan abubuwa muke ganin ya kamata al'umma a ci gaba da bayyanawa kamar yadda muke bayyanawa, kuma a yi wa DSP Barau kyakkyawar fahimtar cewar mutum ne wanda jihar Kano take gabansa, mutum ne wanda al'ummar jihar Kano suke gabansa. Kullum magana ce ta yaya za a ga an ɗaga darajar ɗan jihar Kano kowane ɓangare, mata da maza, matasa da masu shekaru, mai aiki da ma mara aiki, alherinsa kullum daɗa matsarsa iki. Saboda haka muna tabbatarwa da al'umma goyon bayan, muna tabbatarwa da al'umma cewa DSP Barau yana tare da su, al'ummar jihar Kano suna tare da shi. Muna fatan alheri gare shi.
Ficewar Sani Mu'azu Sharaɗa ke da wuya sai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta wanda ya shigo da fatan da ke akwai na buƙatar Sanata Barau.
A matsayina na sarkin yaƙin jam'iyyar APC, Santoriya ta Arewa, yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo. Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, ɗan Jibrin mai zaka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so ka yi. Yanzu tsakaninmu da kai sai addu'a. Ya Allahumma rabbana rabbi samawati wal ardi wa ma fihinna. Ya Allahumma rabbana rabbu kulli shay'in, ka zaɓawa Barau abin da ya fi alkhairi a gare shi da mu magoya bayansa. Ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul gaibi wa shahadati huwa rahmanur rahim. Ka zaɓawa Honorable Barau Jibrin abin da ya fi alkhairi a gare shi da mu magoya bayansa. Ya huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa maliku qudusu salamun muminul mahaiminul azizul jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yarkuna. Ka zaɓawa Honorable Barau Jibrin Kabo abin da ya fi alkhairi a gare shi da mu magoya bayansa. Ya huwa Allahul khaliqu bari'u musawwiru lahu lasma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Ka zaɓawa Barau Jibrin abin da ya fi alkhairi a gare shi Da mu magoya bayansa. Ya qulillahumma malikal mulki tutun mulka man tasha'u wa tanzu'ul mulka mimman tasha'u wa ta'izzu man tasha'u wa tazullu man tasha'u biyadikal khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Ka zaɓa wa Honorable Barau Jibrin abin da ya fi alkhairi a gare shi. Ya tulijin laila fin nahari wa tulijin nahara fil laili wa tukhrijul hayya min al mayyiti wa tukhrijul mayyita min al hayyi wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisabi. Ka zaɓa wa Honorable Barau Jibrin Kabo abin da ya fi alkhairi a gare shi ga mu magoya baya, domin Allah ka gaya mana kai ne ujubud da awatar da'i iza da ani, kai ne mai ansa addu'a bawanka. Da haka mu a matsayin Barau bawanka ne, mu bayinka ne, ka zaɓa ma abin da ya fi alkhairi a gare shi da mu magoya baya.
Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai a wurin Honorable Sunusi Kata Madobi an jo shi na faɗin har gobe shine shugaban ƙungiyar tsaffin kansiloli, a da haka daina rufe kura da fatar akuya.
To ai wasu 'yan bumburutu suna shafa na labari. Ita jam'iyyar APC lokacin da Malam Ibrahim Shekarau suka rubuta suka kafa ta da su Janar Muhammadu Buhari, ai ca aka yi duk gwamnan da ya shiga jam'iyya musamman APC shine jagora. Ke jiya ne wasu 'yan awon igiya wanda ba san ma me siyasa ba suna magana wai ai duk wanda ya go jam'iyya ya zai tsaya ba shine jagora ba. Ai duk inda Abba ije a Najeriya ko jam'iyya ije, Abba shine jagoran wannan jam'iyya, saboda mai Abba shine gwamnan jihar Kano, shi ɗebo jama'a tsungurin ya taho. Kuma jam'iyyar APC a Najeriya ba wani mahaluki da ya isa mu ya muna gorinta, domin mu muka sai da rayuwar muka zaɓi wancan, musamman na garin Abuja. Ni abin da nake kira da Barau Jibrin, in dai jali ne, Allah na Allah da Annabi, wallahi tallahi nan san ya samu jali zai kama sana'a, saboda mulki ba zai dore ba. Sana'a ko he dai mutuwa ta raba su da sana'a ta gado. Zai iya dawa Taramni ko Kabo ya buɗe gurin ba he an debo kansiloli rubabbu. Mu ne jagororin kansiloli na Allah da Annabi, ni ne shugaban su wanda ne jagoranci. Abba Kabiru sai da kuɗi miliyoyi ya bayar, ba wata 50,000 50,000 ba. Ga gadan mu ta gara daga Kabo minti 10 ka je Kabo, asalin garin su Madaha. Ai ko nan ba islamiyyar Barau, ba masallacin Barau. Ai Barau abin da nake so ya zo asalin ƙauyen su Madaha, inda suka taya suka karasa cikin garin Kabo, nan ya kamata ya zo iwa gada. Sha'ibu mai kwami, ina so in tabbatar ma ya fi Barau tunda shi ya gada katako. Kuma ina so in tabbatar ma Ababuci ne da takarar sanata, Murtala Sule Garo mataimakin gwamna. Wannan tsari ko mutum yana so ko baya so, ai Murtala dan siyasa ne, ko Murtala jarumi ne. Ai mu Murtala ba yi kaɗai hana mu kuɗi a jihar Kano ba, duk Kano a APC ba irin Murtala Sule Garo. Shi ya kamata yi mataimakin gwamna a wajen Abba Kabiru Yusuf, domin bai taba gaya Kwankwasa magana ba. Yan Kwankwasiya suna zuwa gidan Murtala su karɓi kayan aiki shi gaba. Na ga sun fi dubu wanda zai karɓa, amma wancan 'yan cizi ta 'yan bumburutu.
Kar a ce ka fa ya ɗauko rigimar da ba tasa ba fa.
To ka ce ni ba ɗan Kano bane mana. Na zaɓi APC ko ana so ko ba so, na zaɓa, kuma ina da ruwa ciki har gobe har jibi ba ni zai mun gorin APC. Sai wani tafiya ta kai tafiya, mataimakin gwamna ba zai tafi tsaya zai yi ma takarar gwamna su buga da Abba. Shi mataimakin gwamna da ba ɗan garkuwa bane, Kwankwaso ya ɗauko yi shi kuma da Abdulsalam ɗin. Ka je ka tambaya ka ji, ai ma da ba gidan Kwankwaso yake ba, ya rari mu ne. Sai mu ba mu ce Kwankwaso bai taimake mu ba, Kwankwaso ya taimake mu. Ni ban taɓa ga Kwankwaso ba kan magana yanzu a tsarin Kwankwasiya ba, saboda na go bai kyamace ni ba, kuma ba ta ne ya faɗa da gwamna ba. Ni dai na yadda muna so mu zauna lafiya. Jam'iyyar APC an wa Abba Kabiru Yusuf ta yi shiga, amma duk wani kansila da ya ƙara zuwa gidan Barau ya ce wallahi ne jagoran kansiloli na jihar Kano, ina kai kara kowaye, ni ne jagora.
To ma duk wancan batu na Honorable Sunusi Kata Madobi, ana ganin akwai jan kafa kan wancan sauyin sheka, ko da dai ahalin siyasar gidan Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ta bakin mai magana da yawunsa Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadi na cewa sun shimfiɗa tabar marmara ba ga gwamnan Kano zuwa jam'iyyar APC.
Mu ahalin gidan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da dukkanin daraktocinsa da masoya da mabiya Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muna sake roƙon shi mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya dubi Allah, ya dubi maslahar da zai haifar a cikin jam'iyyar APC, ya dubi sasanto da zai kawo a cikin jam'iyyar APC, ya dawo cikin jam'iyyar APC domin taimaka ma jam'iyyar APC a matakin ƙasa da jihar Kano domin kai shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu nasara a zaɓen shekara ta 2027. Jan kafar da shi mai girma gwamnan jihar Kano yake yi yana sare wa 'ya'yan jam'iyyar APC gwiwa da su kansu mabiya shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano wajen ganin cewar har abin da ake yi yau ne gobe ne kaza, tun abu yana da a karsashin kwarjini har zai iya koma ya zama abin kuma bai bar tasiri ya ba da kwarjinin da ake buƙata ba wajen shigowar shi mai girma gwamnan jihar Kano.
Duk da watakila zargin da ake na cewa idan suka shigo jam'iyyar taku za su yi muku irin abin nan da ake kira hayaki da na kogo, kuna maraba da haka?
A mu ahalin gidan Alhaji Abdulsalam muna maraba tun daga kan jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura a zuwa dukkan wanda suke tare da shi, muna maraba da shigowar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kuma maganar hayaƙi fidda na kogo da kake, shi kansa mai girma gwamnan jihar Kano ya san Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya cancanta ya zama gwamna a jihar Kano saboda irin exposure da experience da blueprint ɗin da ya zo da jihar Kano shi. To haɗuwar AA Zaura da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta haifar da alhairi, za ta haifar da sabuwar jihar Kano.
Buƙatar 2027 ake kallo, baka jin wala Allah kuma kuna takarar gwamna, kuma ga gwamna zai shigo kuma yana da irin waccan buƙatar, ga misali za ku jingine taku ne kuma rama baya?
To ai irin mutuntawa da girmamawar da gwamnan jihar Kano yake wa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura, kowa ya san Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura da alkunya da yakana da mutunta ɗan adam. Wallahi sai mu iya haƙura ma mu mara wa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf baya, kamar yadda muke da yaƙinin cewar shi ma Injiniya Abba Kabir Yusuf zai iya haƙura da wannan kujera ya goyi da bayan Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, ɗan jam'iyyar APC. Dambarwa ce dai da ake ganin na shirin kawo rabuwar kai kuma dai saɓanin fahimta tsakanin 'yan Kwankwasiya, wanda a wani salo na kai gudunmawa aka ji Awwalu Waro Mai Zane na cewa yana da shawara ga jagoran Kwankwasiya.
In ja hankalin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tare da girmamawa a gare shi, ina ba shi shawara, domin yanzu idan da shi kaɗai ike siyasa, yanzu akwai Alhaji Mustapha ya shigo siyasa ana yi da shi. Kar ibar musu tarihi mara kyau. Wannan zaman da ike yi da ƙungiyoyi, iya maganganu akan wannan saɓanin da ya same shi da Abba, bai nuna ƙwarewa ba, bai nuna jarumta ba. Ya kamata a ce ya nuna dattako, ya yi haƙuri, ya zuba sarauta Allah ido. Idan Abba ne da gaskiya, Allah sai ika mai wata hanyar shi ma da sanata zai gane ya yi kuskure, ya nemi yafiya a gurin Allah da gurin Abba. Idan har Abba ne ici amanarsa, yana zaune Allah zai kama Abba ya kuma Abba hukunci tare da duniya ta san me ya faru kuma ta ga abin da ya faru. Amma ka ringa maganganu ba kai koyi da Sardaunan Kano ba. Sardaunan Kano duk abin da ya same shi na kaddara, wallahi haƙuri ike bawa Allah. Haka Ganduje ma da ake gani kamar ya gaza ko bai iya ba, babu wata rigima ko ta hayaniya da kama karya da kafafa da ike yi wa jami'an gwamnatin da suka samu mulki a gwamnatinsa a yanzu da bayan an sauka. Yana da 'yan majalisun tarayya, yana da wasu masu mukamai a cikin jam'iyyar APC, amma shiru kake ji. Ina kiran Sanata Kwankwaso ya bawa Allah komai, amma Abba, al'umma tana son Abba. Abba, jihar Kano ta gamsu da abin da yake yi. Abba so yake sauke amanar Allah da amanar al'ummar jihar Kano. Kuma jam'iyyar APC nan da mai girma gwamna zai shiga, ba da ka faɗi shige ta ba, kamar yadda kai ma baka so ka shige ta da ka ba. Gaba ce ta zuwa abu mai kyau da zai ceci jihar Kano, da zai ceci zaman lafiyar al'ummarsa da kwanciyar hankalin zuciyarsa, kamar yadda kai ma kake ta neman gabar ka samu, har yanzu ta gagara samu. Mai girma Sanata Kwankwaso, ka yi haƙuri da maganganu. Duk abin da kaga ya same ka, wallahi daga Allah ne. Allah yana sane, yana kuma tare da
Awwalu Waro Mai Zane kenan, ɗan jam'iyyar PDP, wanda kuma da shi ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Abdulkadir Muhammad Tukuntawa. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar, nake cewa wassalamu alaikum.